A dalilin soyayyar ki na zama babban tauraro, mata kin kere su aji, ke ce mai kyau da kwarjini.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Laifin Ɓoye, wallafar Aisha Ɗan Sabo. Washe garin ranar Hajiya Kubra da kuma Yusra suka isa gidan aminin mijin nata, wato Alhaji Adam. Rungume juna suka yi tsakanin Momi da kuma Hajiya Safiya, waɗanda suke aminan juna ne. Aisha da Yusra suka yi masauki a ɗakin Aishan cike da murnar wannan ziyara da suka kawo. Aisha na sanye ne cikin wandon jeans da ya fito da hips ɗinta, sai ƙaramar top da ta kama ta tare da fito da surar jikinta. Kasancewar garin da zafi shi yasa sanyi air condition ɗin ya cika ɗakin ta ko'ina. Yusra ce take faɗin, "Gaskiya Aisha, kin ga yadda kika sake cika kuwa? Kin yi wani kiba saboda an gama school sai zaman hutawa ko? Kafin mu sha biki mu kai ki ɗakin miji." Aisha ta kai mata duka tana faɗin, "Wallahi UC baki da kyau, ni kan ban shirya aure ba. Hasali ma ba na sauraron kowa. Mutum ɗaya nake so, amma san bai ma san ina da kwan son sa ba. Na kuma san da wuya in same shi UC, zan ci gaba da dakon son sa domin ba na jin zan iya cire son sa a cikin zuciyata." Tuni har idanuwanta sun canja launi. Yusra ta dafa kafaɗinta tana faɗin, "Me abin damuwa Aishat? Shi ko wannan wane ne da ya samu babban gurbi a zuciyarki haka? Anyway, ko wane ne ki yi addu'a kawai, idan har rabanki ne zaki same shi cikin ruwan sanyi. Amma zan so in ji wane ne wannan wanda kika mato a kansa haka?" Aisha ta jinjina kai tana faɗin, "Haka ne Yusra, shi yasa addu'a kaɗai na riƙe ina yi ba tare da na fallasa wa kowa sirrin da ke raina ba." Hajiya Safiya da Hajiya Kubra ne a cikin bedroom ɗin. Momi ta duba Hajiya Safiya tana faɗin, "Umman Aisha, wato wata muhimmiyar magana nake so mu tattauna." Daga haka ta kwashe yadda suka yi da Shushu ta faɗa wa Hajiya Safiya. Ta ƙare magana tana faɗin, "Shi yasa na taso domin mu tattauna. Saboda ni na yanke shawarar mu haɗa Aisha da Shirem domin ɗorewar zumuncinmu, kuma gaskiya na yaba da nutsuwar ita Aisha, amma ki tattauna da ita, idan har ba ta da ra'ayinsa ba za mu yi mata dole ba." Hajiya Safiya ko wacce tuni farin ciki ya lulluɓe ta tace, "Kar ki damu momin UC, wannan abu ne mai sauƙi, ni kaina na daɗe ina tunanin hakan, amma kin san halin yaran zamani, ba kasafai suke yadda da haɗe-haɗe ba, amma tunda shine ya ba da zaɓin a nema masa, zan yi magana da Aisha ɗin, abin da muka yi zaki ji feedback a yau da daddare ba sai gobe ba." Ko da su Momi suka tashi tafiya gurin mota, Aisha ta raka su tana godiya akan kayan da Momi ta kawo mata. A ɓangaren Anisa kuwa tana kwance ta yi ɗaiɗai akan gado tana chat ita da Rufaida da kuma sauran friends ɗinta, sai dai gabaki ɗaya hankalinta da tunaninta yana kan Shirem. Sauraron kiran Shushi kawai take yi, amma ta ji shiru. Daga kanta ta yi tana kallon agogo, ƙarfe 10 ne har da kusan rabi. Kashe data ta yi ta jefar da wayar akan gadon, ta rasa me yasa Shushu ya yi karan tsaye a cikin zuciyarta farar ɗaya. Ba taɓa haɗuwa da saurayin da ya saurin sace zuciyarta irin Shirem ba. Ta yi samari da dama a baya waɗanda ta so su, amma san ba taɓa jin abin da take ji a kansu ba yadda take ji a kan Shushin ba. Ƙarar wayarta ne ya katse tunaninta, cikin hanzari ta ɗaga wayar bayan ta sake narke murya ta yi sallama. Daga ɓangaren Shushu wanda ke kwance a kan makeken gadon da ke ɗakin hotel ɗin da ya sauka, jin muryarta kawai da ya yi ya sa shi sake gyara kwanciyarsa kafin ya amsa sallamar da faɗin, "Wa alaikumus salam wa rahmatullahi pretty Malama Anisa, kin ji ni shiru ko? Sorry, ayyuka ne suka sha kaina, sai yanzu na samu lokaci. Allah dai ya sa ban katse wa malamar bacci ba." Anisa wacce ta yi lamo tana sauraron muryar Shushu wanda yake saukar mata da wani irin kasala. Ta amsa da faɗin, "No, baka katse min bacci ba, da fatan kana lafiya." Shiram ya amsa da faɗin, "Lafiya nake Ani. Sai dai kin min wata irin sata wacce ba a taɓa yi min irin ta ba." Anisa ta zaro idanu tamkar Shushi na ganinta kafin ta shagwabe murya tare da sake narke murya tana faɗin, "Sata kuma Shirem, wani irin sata kenan?" Da ƙyar ya saita kansa domin kuwa ya ji wannan shagwabar ta Ani har cikin gangar jikinsa. Cikin ƙarfin hali ya yi magana yana faɗin, "Satar zuciyata kika yi Anisa, ba da wasa ba, kin yi nasarar sace zuciyata farar ɗaya. Abin da ban taɓa ji akan kowace ɗiya mace ba, gaskiya Anisa na faɗa tarkon sanki, wanda nake jin idan har ban same ki a matsayin matata ba, ba ni da sauran nutsuwa. Ina fata wani bai yi nasarar sace heart ɗinki ba." Ya ƙara she maganar cike da karyewar zuciya. Anisa wacce ke jin wani farin ciki wanda ta daɗe bata ji irinsa ba, cikin muryarta mai daɗi ta sake narke shi sosai kafin ta furta, "Babu wanda ya sace zuciyar Shirem, kuma ina maka albishir da cewa Anisa ta kamu da son ka tamkar yadda ka kamu da nata." Wani daɗi ne ya ziyarci zuciyar Shushu tare da wani nishaɗi. Cikin ransa yake faɗin, "Dama haka nake so." Gaskiya bai taɓa tsintar kansa cikin yanayin da yake jin zuciyarsa a yanzu ba. Sosai hira ta tsinke tsakaninsu.
Rabin hirar Anice ke ƙirƙirarsa domin Shushu rasa abin cewa yake yi abinka da farin shiga wanda bai san kan soyayya ba. Sun daɗe suna musayar muryoyin junansu, suna jin nishaɗi daban-daban a tattare da su har zuwa ƙarfe 11 na dare kafin su yi sallama. Kowannensu na jinsa cikin farin ciki mara misaltuwa. Wanda Shirem baccinsa na ranar gaba ɗaya ya yi shi ne cike da mafarkin ya mallaki Anisa. A ɓangaren Hajiya Safiya kuwa, Hajiya Safiya ce tare da ita Aisha a cikin bedroom ɗinta kafin ta dubi Aisha tana faɗin, "Shatu, ki saurare ni, magana muhimmiya ce za mu yi da ke. Ɗazumomin Shushu ta zo min da maganar son a yi haɗin zumunci tsakaninki da Shirem ɗin. Ta zaɓe ki a matsayin ki zama saraka a gare ta. Ba na so ki cuci kanki ko ki yi kawaici akan abin da baki da ra'ayi. Hakan ya sa muka ji sai mun ji ta bakinki kafin mu yanke shawara, domin Shushu shine ya ba wa mamansa dama ta zaɓa masa mata. Hakan ya sa ita kuma ta zaɓe ki bisa yaba nutsuwa da hankalinki. Don haka idan kina da wanda kike so, kar ki ɓoye min komai, ki sanar da ni. Ni uwa ce, ba zan so ki tauye farin cikin ki domin cikar burin wani ba. Momi wayayyar mace ce wacce za ta fahimce ki." Jikin Aisha ne yayi sanyi yayin da take jin wani farin ciki na ziyartar zuciyarta. Tabbas Shirem shine kaɗai namijin da take jin son sa har cikin jininta, shine namijin da take jin ba za ta iya yakice shi a cikin ranta ba. Sai dai tana ɓoyewa ne saboda hakan shine rufin asirinta. Sai dai a yanzu da take sauraron ummanta, ji ta yi tsohon mikin sansa take dannewa ya taso ga baki ɗaya. Cikin ƙarfin hali ta ɗago ta dubi umman nata kafin ta fara magana a hankali da cewa, "Umma, ni kan bayan da wani wanda na tsayar ina so, don haka duk hukuncin da kuka yanke zan karɓe shi hannu bibbiyu, domin na san ba za ku taɓa yanke hukuncin abin da zai cutar da ni ba. Sai dai fatan Allah ya sa shi ɗin ya karɓe ni a matsayin zaɓin momin." Ta ƙara she maganar a hankali tana hawaye, wanda a zahiri na farin cikin za ta mallaki abin da zuciyarta ke so ne. Duk da bata san shi Shirem ɗin ko a yaya zai karɓe ta ba idan ya ji ita ce zaɓin momi. Sai dai tana ji ko ma a ya zai karɓe ta, za ta zauna da shi ta ci gaba da raya sansa a cikin zuciyarta, ko da kuwa shi zai nuna rashin so a gare ta. Hannun Umma da ta ji a kafaɗinta tana faɗin, "Yauwa Aisha, Allah ya miki albarka, kuma ina mai tabbatar miki ba za ki yi nadamar auren Shirem ba, domin Shushu yaron kirki ne wanda za mu yi alfahari da shi idan wannan abin ya tabbata. Tashi ki je, zan yi magana da Hajiya Kubra in faɗa mata yadda muka yi, Allah ya yi mana zaɓi na alkhairi, kin ji ko?" Amin, Aisha ta furta tare da ficewa daga bedroom ɗin momin zuwa nata. Gar ta fada tana sauke ajiyar zuciya mai daɗin gaske. A hankali ta lalubo wayarta tare da zakulo hotunan Shirem wanda a wayar Yusra ta tura ba tare da ita Yusran ta sani ba. Yayin masifar kyau a hotunan wanda ya ɗauke su a wani haɗaɗɗen gurin shaƙatawa da ke ƙasar Amerika. Ya yi kyau sosai har ya gaji. Shafa hotunan take yi da hannuwanta yayin da take jin soyayyar Shirem Abba Aji na sake bin jinin jikinta. Ta ɗauki lokaci mai tsawon gaske kafin bacci ya yi nasarar sace ta, cike da mafarkai barkatai duk na Shushin. Hajiya Safiya ba ta sami kiran Hajiya Kubra ba sai washe gari bayan sun tattauna maganar da Alhaji Adam, wanda har ya so ya fita farin ciki da jin wannan tunani da suka yi na son haɗa tilan 'yarsa mace Aisha da Shirem, wanda zai yi matuƙar alfahari da hakan, domin ya san wane ne Shushu, ya san irin nutsuwa da kamun kansa. Yana jin Allah ya sa shi Shushin ya amince idan ya ji wace ce zaɓin momin tasa. Saboda shi kansa shaida ne akan cewa a yanzu babu wanda Shushu yake ganin bakin su tamkar shi da mahaifinsa. Sai dai Alhaji Adam ya danne damuwarsa kawai ya yi fatan alkhairi. Ko da Hajiya Safiya ta sanar da momi yadda suka yi da Aisha, ba ƙaramin farin ciki ta yi ba. Fatan ta Shushu ya dawo a gabatar da baiko ba tare da wani jinkiri ba. Kimanin ƙarfe 10 na dare, Hajiya Kubra ce sanye cikin kayan bacci masu azabar kyau irin nasu na manyan mata, sosai take zabga kamshi mai matuƙar saukarwa da mai shakarsa da nutsuwa. Bedroom ɗin Alhaji Shu'aibu ta tura ta shige, wanda ta same shi kwance bisa gado. A gefensa kofin da ya shanye ruwan shayi ne, wanda ta kawo masa kafin ta je ta gyara kanta. Kusa da shi ta je ta kwanta, kafaɗinsu na gugar juna. Kamshinta da ya shaƙa ne ya sa shi sake shigewa jikinta. A hankali take furta, "Daɗin UC, magana nake so mu yi game da haɗin auren Shushu da Aisha." Tashi ya yi zaune kamar yadda momi ita ma ta zauna, sai dai har yanzu jikinsu na haɗe da na juna ne. Kalanta yi kafin ya furta, "Aisha yarinyar Adam kike nufi wai?" Gyaɗa kai ta yi tana faɗin, "Ƙwarai kuwa, ita ce yarinyar da na zaɓa masa domin za su dace da juna, kuma zumuncinmu zai fi ɗorewa. Dadi, ya na ga fuskarka ta nuna alamun damuwa?" Dadi wanda ke ƙoƙarin ɓoye damuwarsa ya zaƙulo murmushi yana faɗin, "Haba momin UC, ke ma kin san sai na fi kowa farin ciki. Kawai dai mu yi fatan zaɓin ya yi wa Shishiram ɗin, kin san ba zan goyi baya a yi masa abin da bai da ra'ayi ba."
Duk da cewa shi ne ya ba da goyon baya a yi masa zaɓin da ya dace da shi. Allah ya shige gaba ya kuma tabbatar mana da alkhairi. Mummy ta amsa da amin. Kar ka damu, ni na san Shushu ba zai taɓa bani kunya ba, kuma kai shaida ne. Kullum yana yi mana biyayya, kuma Aisha nutsatsiya ce wacce zai yi alfahari da aurenta. A hankali za su so junansu insha Allah. Daga nan suka ci gaba da tattaunawa akan yadda komai zai tafi ba tare da an ɓata lokaci ba. A ɓangaren Shushu da Anisa kuwa, ba tare da wani ɓata lokaci ba, soyayya mai ƙarfi ta ƙulla tsakaninsu, wacce Anisa take jin a yanzu za ta iya ɓatawa da duk wanda zai mata shamaki da mallakar Shirem. Tun daga ran da suka fara waya, akalla kullum sai Shushu ya kira ta fin sau 5 a rana. Da dare kuma za su ɗauki dogon lokaci suna chat, ana musayar kalaman soyayya mai tsafta. Gaba ɗaya Shushu ya gama sallamawa, ya yi dace da irin macen da ya daɗe yana mafarkin mallaka. Domin Anisa ba taɓa amfani da wata kalma da zai nuna mai ita ɗin tana da wani aibu ba, sai ma nuna mai da take yi ita ɗin fa cikakkiyar mai kamun kai ce, saboda Anisa daidai gwargwado an ba ta ilimin addini mai zurfi, hakan yasa Abba ke ganin ba za ta iya aikata wani abin asha ba. Yau ya kama sati ɗaya kenan da zuwan Shirem Kaduna, kuma yau ɗin ne yake son ya wuce Abuja. Hakan yasa tun safe ya shaidawa Anisa yana son su gana kafin ya wuce, domin ba zai iya wucewa bai yi tozali da ita ba. Duk da cewa kullum cikin tura masa hotuna take, amma san bata yarda ta yi hotunan da zai ga aibinsu ba. Tun da Shirem ya sanar da Anisa can zuwansa gidansu, hankalinta ya yi ƙololuwa gurin tashi, domin ta san ko ta sha giyar wake ba za a bar ta fita ba. Bare ta yi dabarar kai shi gidan surufi. A kwance take a kan gado, ta rasa wata dabara za ta yi wanda zai sa a barta ta fita, domin ba ta jin za ta iya saba wa Shushu ko ta ɓata ransa. Muryar Abba ne ya katse tunaninta yana ƙwalla mata kira. Cikin hanzari ta yi waje zuwa falo inda take jin aman muryarsa. A tsaye ta same shi cikin shirin fita, ya ci babban riga. Risinawa ta yi tana faɗin, "Gane Abba." Kallon ta yi yana faɗin, "Anisa, ina so ƙarfe 5 ku shirya abincin da mutum 5 za su ci, ke da mai aiki ku yi komai akan tsari, za ni Zaria in dawo. Ban amince ki fita ko ina ba, ina fatan kin gane ko?" Anisa ta amsa da cewa, "To Abba, a dawo lafiya." Amin ya amsa yana binta da kallo yayin da santa ke karuwa a zuciyarsa. Yana son Anisa sosai tare da yaba hankalinta da kuma nutsuwar da yake gani a tattare da ita, saboda bai san tana aikata laifin ɓoye ba. Shigewa ta yi bedroom ɗinta ta bar shi da ummanta, bata wani jima ba ta sake fitowa bayan ta ji tashin motarsa alamun ya tafi. Ɗakin ummanta ta nufa, wacce ta same ta tana sake saka turaren wuta a bedroom ɗin nata. Kamshi ne kawai ke tashi a bakin gadon, ta zauna tana zara idanuwa. Anisa ta dubi ummanta tana faɗin, "Wallahi umma, wata alfarma na zo nema, dama wani sabon saurayi na yi, to shine yau yake son zuwa mu sake ganawa saboda Abuja yake. Aiki ne ya kawo shi Kedi." Nan ta kwashe komai game da Shirem ta sanarwa da ummanta. Wanda ta ƙarashe magana tana faɗin, "Wallahi umma, Shirem na tsatsan mutum ne, kuma da gaske sona yake da aure. Kuma ni ma na kamu da sansa wallahi Allah umma, ke mahaifiya ce a gare ni, ba zan iya ɓoye miki komai ba. Ki bani goyon baya na saurari Shirem, domin wallahi umma a yanzu aure shine cikar burina, kuma ban taɓa ji na kamu da son wani namiji kamar yadda nake jin Shushu a raina ba. Amma na sani idan Abba ya ji korarsa zai yi kamar yadda ya shayi a baya. Na rasa me yasa Abba ke koran samari. A yanzu na gama digiri, wallahi aure nake so umma. Ki taimake ni a wannan karan, ki nuna wa Abba cewa aure ne a raina ba wai boko ba. Umma, ki yi haƙuri da ni domin Abba ya fara kai ni bango. Har ina jin na fara tsanarsa akan son zuciyarsa da yake bi yana neman tauye rayuwata. Wallahi umma, na tsana Abba domin ni kaɗai na san irin halin da ya jefa ni a ciki a sanadin son zuciyarsa." Bata ƙare maganar ta ba ta ji saukar wani lafiyayyen mari akan fuskarta wanda ya sa ganin ta ya ɗauke na wucin gadi. Kafin cikin faɗa umman ta fara da faɗin, "Anisa, kina hauka ne? Mahaifinki kike faɗin wai kin tsane shi? Shi kike faɗa wa munanan kalamai irin haka? To bari ki ji, ki yi gaggawar sai ta bakinki ko kuma na tsinke harshenki wallahi. Sha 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 kawai. In sake jin irin waɗannan kalaman na fita daga bakinki ki ga yadda zan miki." Anisa kuwa durƙushewa ta yi akan gadon tana kuka sosai. Ta sani umma ba za ta taɓa fahimtar me take ji a cikin zuciyarta da gangar jikinta ba. Ba za ta taɓa gane illar da son zuciyar Abba ya jefa rayuwarta ba saboda bata fito da laifin ɓoyenta fili ba. Tabbas wannan karan dole ne ta bijirewa Abba matuƙar ba zai bata goyon baya akan Shushu ba.
Ba za ta taɓa ci gaba da ɗora karatun ba, aure kawai take so ba karatu ba. Ta gaji da aikata laifin ɓoye duk a dalilin son zuciya irin tasa. Idanuwanta ta sauke masu zubar hawaye akan ummanta wacce take kallanta. Wannan karan jikinta yayi sanyi ganin yadda Anisa ke kuka sosai. Tabbas ta sani Anisa ta kai munzalin da za ta buƙaci aure, kuma daidai gwargwado ta yi biyayya gurin cika burin Abba na samun ilimin boko mai zurfi. Ita kanta ta fi sha'awar Anisa ta yi aure, amma Abba ya kau da kai. A hankali Anisa ta je kusa da Umma ta kwantar da kanta akan cinyarta, har zuwa lokacin kuka take tana faɗin, "Umma, ki yi haƙuri, na daina, wallahi zuciyata ne ke matuƙar zafi. Na sanar da ke gaskiyar abin da ke raina ne saboda haƙurina ya ƙare a wannan karan. Ina son Shirem, shi ma yana so na. Umma, ki bani goyon baya na saurari mutumin da ya zo da niyyar aure a gare ni. Please Umma, ki ji tausayi na, kin ji?" Ta ƙarashe maganar cikin karyewar zuciya. Jikin Umma ya gama yin sanyi gaba ɗaya. Tausayin ɗiyar tata ya karyar da zuciyarta. A hankali take shafa bayanta tana faɗin, "Na fahimce ki Anisa, a wannan karan nima ba zan goyi bayan son ran abbanki ba, tunda har kika furta aure kike so, to shi zaki yi da izinin Allah. Na baki dama ya zo ku gana kafin ya wuce, in ya so ni da kaina zan tunkari Abba da wannan maganar. Ki kwantar da hankalinki, ki yi ta addu'a, kin ji? Maza ki tashi ki sama masa abin da zai ci kafin ya iso, amma ki yi komai cikin lokaci, ba na son abbanki ya dawo ya fahimci wani abu. Kuma kina sane da umarninsa, don haka ki yi hanzari, kin ji?" Cikin murna sosai Anisa ta tashi tana wa Umma godiya kafin ta fice tana share ragowar hawayen fuskarta. Umma ce ta bi ta da kallo yayin da tausayi da tsoro ya ɗarsa ranta. Tabbas tun da har Anisa ta iya furta waɗannan kalaman, ya zama dole su yi mata aure don gudun abin da zai je ya dawo. Sai yau take sake Allah wadai da son zuciya irin na abban Anisa. Yaushe a wannan zamani yarka za ta nuna son aure, kai kuma ka dage sai ta yi boko? So sai take jin lallai wannan karan dole ne ta goyi bayan Anisa. Ba za ta amince da wani batu ba. Anisa ce ke kai kawo tsakanin ɗakin da Abba ke saukar baƙi da kuma kicin. Tana shirya abincin da ta yi don tarbar Shiram aji. Ta sha wanka, sannan ta zauna ta shirya kanta cikin haɗaɗɗen after dress mai azababban kyau da tsada. Rufi ce ta sai musu a tafiyar da ta yi ƙasar Dubai. Ta yi wa fuskar ta light makeup tare da yin rolling a kanta, sai tashin fitinannen kamshi kake ji a jikinta. Sai da ta ga komai yayi yadda take so ta koma cikin gida, kamar jira ake. Tana shiga ɗakin ta wayar tana ƙara. Shushin nata ne ke kiranta, hakan yasa ta ɗauki wayar cikin kashe murya. Sanar da ita yayi gashi nan a waje. Hakan yasa tana riƙe da wayar ta zura takalminta ta yi waje. Karo suka ci da ummanta da ke ƙoƙarin shigowa ɗakin, hakan yasa Anisa ta kashe wayar tana duban ummanta take faɗin, "Sorry Umma, ga Shiram nan ya iso, zan shigo da shi." Umma ta bi ta da kallo tana faɗin, "To maza ki shigo da shi, kin ji?" Anisa ta fice tana takunta cikin nutsuwa da yauƙi. Umma ta bi ta da kallo, a ranta take faɗin, lallai da gaske Anisa tana ƙaunar Shirem. Dan bata taɓa ganin ɗiyar tata na irin wannan rawar jikin akan ɗa namiji ba. Bakar mota ta hango ta faka, hakan ya bata tabbacin Shushu ne. Tana ƙoƙarin dialing number sa sai gani ta ya fito yana tunkaro ta. Sake ƙare mai kallo take yi tun daga sama har ƙasa. A yau sai take ganin yayi mata kyau fiye da ganinta na farko da shi. Yayi kyau sosai cikin shigar ƙananan kaya wanda yayi masa kyau sosai, idonsa sanye da farin glass. Ko da ya ƙaraso kusa da ita sai ta yi saurin ɗauke idanuwanta a kansa. Murmushinsa mai tsada ya sakar mata. Juyawa ta yana biye da ita a baya har zuwa ɗakin baƙi. Duk wani motsi da takunta akan idanuwansa yana sake ƙarewa surar jikinta kallo. Ba ƙaramin kyau Anisa ta yi masa cikin shigar da ta yi ba, sosai yake sake jin santa a cikin zuciyarsa da ilahirin jikinsa. Tana jifansa da murmushi take nuna masa ɗaya daga cikin kujerun da ke falon. Ya zauna, ita ma ta zauna a wacce ke kallonsa. Kafin ta rusuna kaɗan tana faɗin, "Barka da zuwa, da fatan ka iso lafiya." Sai da ya sanya idanuwansa cikin nata kafin ya furta, "Lafiya lau pretty, ya gajiyar wahalar da zuciyata?" Dariya ta yi ƙasa-ƙasa kafin ta furta, "Shiram kenan, kai dai akwai ka da zolaya wallahi." Miƙewa ta yi ta zuba masa juice mai sanyi a cikin cup, ta miƙo masa. Hannu ya sa ya karɓa yana ƙarewa yatsunta kallo wanda suka sha jan lalle sosai, abin ya burge shi, ga wani ƙamshinta da ya cika hancinsa. Tas ya shanye ya dire cup ɗin kafin ya fuskance ta sosai yana faɗin, "Anisa, gani gare ki a karo na biyu, ina mai sake jaddada ƙaunata zuwa gare ki. Ban zo da niyyar wasa ko yaudara ba, aurenki nake sanyi, domin a zahirin gaskiya yadda nake jin ƙaunarki a cikin zuciyata ba zai misaltu ba."
Don haka ina so ki sanar da ni gaskiyar abin da ke cikin ranki game da ni. Ba na son a ɗauki dogon lokaci ba tare da iyaye sun shigo cikin maganar nan ba. Don haka nake so ki sanar da ni cikakkiyar kewace ce. Domin da na isa Abuja a yau nake son sanar da momi cewa na samu matar aure. Don har na yi kasarar ba ta zaɓi, amma na san tunda na riga ta samun zaɓin zuciyata shikenan. Don haka ina sauraron ki, Pretty. Anisa ta dube shi kafin ta fara faɗin, kamar yadda ka ji suna na Anisa. Iyayena dukkaninsu haifaffun Zaria ne. Abba ya fito ne a unguwar Juma da ke cikin birnin Zazzau, yayin da Umma kuma ya auro ta ne daga Samaru. Abba na aiki ne ya kawo shi garin Kedi, a nan aka haife mu ni da yayana wanda ya rasu yana da shekaru 6. Ya kasance a yanzu ni ce ɗaya tak da suka mallaka. Hakan ya sa Abba ya ɗora dogon buri a kaina na ganin sai na yi karatu mai zurfin gaske a fannin boko. Duk da cewa ba ni da ra'ayin karatun, aure nake so, amma sai na dinga yi masa biyayya domin ganin na cika masa burinsa. Na yi samari sosan gaske, amma duk wanda ya kawo kansa gidanmu da sunan neman aure na, Abba zai kore shi ya faɗa masa cewar karatu zan yi ba aure ba. Duk da cewa abin na damuna, amma sai nake ɓoye damuwata har zuwa yanzu da na kammala university ɗina. Service kawai ya rage min. Sosai fuskar Anisa ta bayyana zallar damuwa. Shirem wanda ya tsira mata idanu yana sauraron ta, ya jinjina kai yana faɗin, "Ina sauraron ki, Pretty." Anisa ci gaba ta yi da faɗin, Shirem, har kawo yanzu da nake maka wannan magana Abba burinsa shine na kammala service in ɗora masters ɗina, san baya maganar in fito da miji. Na rasa wani dogon buri yake da shi a kaina, ba ni da burin zurfafa boko a rayuwata, Shirem. Zuciya da gangar jikina tun da daɗewa aure suke muradi, amma na rasa yadda zan yi Abba ya fahimci cewar aure nake so ba karatu ba. Sai dai ina maka albishir da cewa Anisa na son ka, sanda ban taɓa yi wa kowane ɗa namiji irinsa ba. A wannan karan ina ji ni zan yi nasara insha Allahu, kai ne miji na shushu. Ta ƙara she maganar tana rufe idanuwanta da hannunta alamun kunya. Shirem wanda jikinsa ya fara yin sanyi, maganar Anisa ta ƙarshe ne ya bashi ƙwarin gwiwa. Tare da jin sabon santa kominta na burge shi, cikin murmushi yake faɗin, "Good Anisa, na ji daɗin yadda na samu gurbi a cikin zuciyarki. Maganar Abba kuma ki sa ranki lokacin auren ne bai zo ba a dacen, amma yanzu kam ki sa wa zuciyarki da ikon Allah Shirem shine zai mallake ki. So addu'a kurum za mu yi ta yi, kin ji? Oya, open your eyes. Kin wani rufe min fuskar da ke sa ni cikin nishaɗi." Ya kai ƙarshen magana cike da zolaya, yana mai sake faɗin, "Amma baki sanar da ni aikin da Abba yake yi ba, Pretty." Anisa ta furta, "Abba ya yi ritaya daga aikin gwamnati, yana harkokin business ɗinsa ne da kuma harkar noma da kiwo." Jinjina kai Shirem ya yi cike da gamsuwa kafin ya furta, "Good Pretty. To ni dai suna na Shirem Shu'aibu Abba Aji. Daddy na fitaccen ɗan kwangila ne kuma rikakken ɗan business ne sosai. Mu haifaffun garin Gombe ne, sai dai a Abuja muka tashi. Daddy da Mommy dukkaninsu 'yan boko ne, hakan ya sa muka tashi cikin gata da wayewa. Hakan kuma bai hana mu samun ingantacciyar tarbiyya ta addini ba. Ni ne babba kuma ɗa namiji ɗaya rak da suka mallaka. Sai auta Yusra, sama Abba bai taɓa sha'awar aikin gwamnati ba. Na yi karatu na a ƙasar Turkey inda na karanta Business Administration. Yanzu ina aiki ne da National Health Insurance da ke Abuja. Ina kuma taɓa harkokin business da ya shafi shigo da motoci daga ƙasashen ƙetare. Mummy na kuma cikakkiyar Fulanin garin Gombe ne, yayin da Daddy kuma Hausa Fulani." Anisa ta jinjina kai tana faɗin, "Allah ya shige mana gaba, Shirem." Shushe amsa da, "Amin baby pretty, I love you wallahi. Ani idan ban same ki ba ko ban sanya rayuwata za ta kasance ba. Please ki riƙe na amana. Kin gani first love ne, ban taba so ba sai dai a so ni. Sai a yanzu rana tsaka kika yi nasarar mamaye zuciyata baki ɗaya." Anisa ta yi dariya kafin ta jefe shi da wani kallon soyayya tana faɗin, "Kar ka damu mai shushu, Anisa taka ce insha Allah kuma har abada." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Eh, kuna so in koɗa ki sai rasa ta ina zan soma. Kina da yawan kunya amma ta kin zama mai kima. Da ke na yi alfahari akan sokar na yi na dama.